Bismillahir Rahmanir Rahim. Manal. Babi na 145. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Daidai kuma nan babban yaya da yaya Fauzan suka shigo su ma a tare cikin shirin fita. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Manal ta gaishe su, suka gaisa da Ummu da AA, sannan suke zaman yin breakfast. Yau da Fauzan bai tsokani AA ba. Hakan ya sa Ummu da sauran 'yan uwansa fuskantar ransa a ɓace yake. Sun tabbatar ba zai wuce shi da Nibras ba ne. Da haka cikin hikima irin ta iyayen ƙwarai Ummu ta shiga yi masa nasiha. Aiko sai gashi kafin su gama su fito har da ɗan murmushinsa. Su dukkansu sukan shiga damuwa a duk lokacin da suka ga babu fara'a a fuskar Fauzan. Ba komai ya sa haka ba kuma, sai sanin shi shi mutum ne mai sauƙi da yawan fara'a. Akan jima ba a ga damuwa a tattare da shi ba. Don ko abu ne ya ɓata masa rai yakan shanye shi ta yanda da wahala a gane masa kai tsaye. AA da kansa ya buɗe wa Manal mota ta shiga, sannan ya zagaya ɗaya side ɗin da direba ya buɗe masa shi ma ya zauna. Yana gama zama ta kwanto jikinsa kan taka faɗarsa ta lamshe idanuwa don bacci ne a cikinsu. Kallonta ya ɗanyi. Sai kuma a hankali ya kamo hannunta cikin nasa ya riƙe. Ɗaya hannunsa kuma wayarsa ce yake daddannawa yana sanya kiran arke. Tafiyar mintuna ce ta kawo su Mawad Kamfani. Sai Manal ta ji kewar wajen sosai. Yadda take kallon wajen ko ina ya sa AA sakin ɗan murmushi ƙasa-ƙasa ya ce mata, "Kin yi kewarsa ne?" Murmushi ta kana ta ce masa, "Allah sosai ma bestie." Murmushi ya sake sai kuma ya ɗan taɓa baki ya yunƙura ya fita. Don har direba ya buɗe masa. Zagayawa ya buɗe ma Manal ya duƙa ya riƙo hannunta. Ɗayan kuma ya ɗauko handbag ɗinta ya riƙe. Tuni masu shigowa suka tsaya kallon gulma. Don haka kawai suka tsargu da boss ɗin yau tare da amarya yake. Aiko sun gane ma idanuwansu abin da suke jira. AA kam da bai san suna yi ba ƙoƙarin gyara wa Manal mayafi yake yana kallonta da murmushi. Ita ma tana masa magana a shagwaɓe. Dan ya ce mata yau a ofis ɗinsa za ta yi aiki ne. Ita kuma tana cewa a'a ba za ta yadda ba, ita dai a nata za ta zauna sai ta fi yin aiki da kyau. Babban magana boss na murmushi a level. Wannan shine taken gulma yau a Mawad Kamfani. Lokacin da suke shigowa AS da shi ma yanzu ya zo. Lokacin da suke shigowa AS da shi ma ya iso yanzu suka haɗu a waje na biye da su. Sai direba da ya kwaso musu kayayyakinsu. Cike da farin ciki da girmamawa kowa ke ma Manal barka da dawowa ofis. Ita kuwa tana amsa wa kowa da kulawa da fara'a. Hakan kuma sai ma kowa daɗi don ba su yi zaton hakan ba. Jin tarihin alaƙarta da ogansu ya sa suka fahimci hotonta ne ko ina na kamfanin. Yanda ake ɓoye kamanninta ne yasa ba su gane ba. Irin su Zaradin kam kunya ce fal a cikin zuciyarsu da jin shakkar haɗuwa da Manal. Yayin da 'yan mata masu ɓoyayyar manufa a kan boss suke jin kishinta da shakkarta a wani gefen. Don sun san dai lallai wutsiyar raƙumi ta nesa da ƙasa. Saboda muhimmancinta ga boss mai girma ne ƙwarai da gaske da yanzu yake a bayyane a gare su. Har cikin lifta hannunta na riƙe cikin nasa. Amma kasancewar su AS na a tare da su sai ya kama kansa kamar ba shi ba. Ita ma Manal ɗin a nutse take. Sai da suka fito ne ta saka masa rigimar ita dai ofis ɗinta za ta. Dole ya haƙura ya yadda. Amma sai ta ga ya nufi sama inda nashi yake na ƙarshe shi da AS. Za ta yi magana ya hana ta. Sai da suka iso ta ga AS ya buɗe ofis ɗin jikin na boss ɗin da a da yake tamkar ma'ajiyar wasu muhimman abubuwa ne. Hakan ya saka Manal a mamaki. Ko da suka shiga sai ta tsaya tana kallon ikon Allah. Sai kuma ta kalli AA ɗin da ke kallon ta yana murmushi. Ce masa tai, "A ofis ɗin waye?" Murmushi ya mata kana ya ce mata, "Matar AA Darma mana. Kina tunanin zan bar ki ki ci gaba da zama a can ni ina nan? Sannan ke ma president ce kuma chairwoman a wannan kamfanin. Kina kuma da damar ci gaba da kasancewarki a artist don ba za mu yi sakacin rasa gwarzuwa a wannan fannin ba. Barka da zuwa sabon ofis bestie na." Rasa ma abin cewa Manal tai sai kawai ta ji ƙwalla na cika mata idanuwa. A hankali ta shige jikin AA ta rungume sa ta sakar masa wani kalar kuka. Shi ma slowly ya lumshe idanuwansa tare da rungume ta yana ɗan murmushi.
Saɗaf-saɗaf AS ya lallaɓa ya koma tare da ja musu ƙofa. Gulma da dariya fal cikinsa. AS Shak ya ɗauki Manal har zuwa ofis chair ɗinta da ke sabuwa fil. Don komai na ofis ɗin sabo ne irin na ofis ɗinsa. Wancan kuma ofis ɗin Yakubu aka maida a ciki a madadinta. Zama ya a kujerar ya saka ta a cinyarsa. Sai ɗibi tissue da ke akan desk ɗin ya shiga share mata hawaye, sannan cike da lallashi da soyayya ya ce, "Bebin Ummu, kwana biyun nan shagwaɓa kike jin yi min da yawa. Komai kuka, kina son zama rigimammiya. Menene abin kuka a nan? Kamfanin ki ne fa. Ko ofis ina kika ce na fito na baki, ba da gudu zan fito ina faɗin an gama madam ba?" Dariya yanda ya bata, sai ta saki murmushi ta ɗan ja masa hanci ta ce masa, "In da ka zama mijinta ce." Murmushi mai ƙayatarwa AA ya tare da sumbatar laɓɓanta ya ce mata, "Ai ni mijin kanta ce ne ma. Idan kuma da abin da ya fi ma hakan, to gaskiya duk ni ne bestie." Dariya sosai yanzu kan Manal ke yi, shi ma yana taya ta da murmushi. Za ta fara masa godiya ya rufe mata baki da nashi. Ba ta hana shi ba. Sai ta tabbatar ta nuna godiyarta a hakan sannan. Ya rungume ta, shi ma yana sanya mata albarka. Jin yanayinsa na ɗaukar sabon salo cike da wayo ya zame jikinsa ya bar ofis ɗin izuwa nashi shi ma. Ita kuwa ya batta da farin ciki tana faman zagaye ofis ɗin da kallon komai. Daga ƙarshe ta kiran Ammi a waya ta sanar mata. Ita kanta Ammi sai ta ji ƙwalla ya tarar mata a idanuwa. Dan a rayuwa takan ji matsanancin farin ciki idan ta ji Manal a farin ciki. Ko dan yarinyar ta wahala a shekarun baya ne fiye da sauran, oho. Bayan ta katse kiran su Didi ta kira su ma ta gumtsa musu, su ma suka taya ta farin ciki sosai. Aikin da ke a kamfanin sosai sa babu zama. Kowa aiki yake yi tuƙuru a tsakanin nan. Ita kanta Manal yau gabaki ɗaya bata huta ba. Sun shiga meeting har kusan sau huɗu kafin break. Sun fito na ƙarshe ne lokacin sallah yayi. AA ya ja ra'ayin da suka je ofis ɗinsa suka yi alwala. Sannan suka fito isuwa yin sallah. Ana idarwa suka dawo, a hanya ne suka haɗu da CFO. Sai ta yi saurin ɗauke kai tamkar bata gansu ba. Murmushi Manal ta yi a ranta ta ce, "Kya ji da shi dai." A fili kam sai ta yi tamkar bata ganta ba. Dan ta ga dama wani cicci mata rai take a wajen meeting. Shi kam AA bai ma ɗauka abin da CFO ɗin take yi a komai ba. Dan yadda ta iya takunta ya sa bai wani fahimci take-takenta ba har yanzu. A ofis ɗinsa suka zauna zaman cin abincin da ta shiryo musu suka zo da shi. Suna nishaɗinsu da soyayyarsu. Bayan sun kammala, Manal ɗin ta haɗe komai waje guda ta koma nata ofis ɗin. Bata wani jima da zama ba suka sake fita yin meeting. Sai dai yanzu babu AA yana ganawa da baƙi. AS ne ya zauna a madadinsa. Meeting ɗin ya ja su lokaci mai tsayi kafin su fito. Don lokacin ma la'asar ta yi. A nan Kaduna kam da ƙyar Ammi ta shawo kan Daɗi ya yadda da batun sakawa a yi mai Yazid addu'a Islamiyyu. Amma da farko ya ce ta bar shi uwar tasu ta ƙara ji a jikinta. Ammi ta masa magiya da nuna masa ba Hajiya ya za a duba ba, shi Yazid ɗin za a duba. Dan yaron kirki ne mai haƙuri da sanin ya kamata. Ko dan ibadarsa da ta samu rauni a tarosa. Sannan halin da yake ciki ba Hajiya yayan kawai yake ƙonawa ba, har da su suma. Da nasiha da lallashi dai Daɗi ya amince. Da haka Ami ta fara fitar da kuɗaɗenta ba tare da ta nemi komai a wajen Daɗi ɗin ba. Ta ba ma Nena akan a dinga abinci ana sadaka. Suka kuma saka ana sauka a islamiyyun yara. Ta kuma shirya da kanta ta je Kano ta amso masa ruwan addu'a a gidan babban malamin nan. A nan ɓangaren, a lokacin da su Ammi ke ta ƙoƙarin ganin sun maido da Yazid hayyacinsa da ƙarfin ikon Allah. A ɓangaren mijin Hajiya, sabuwar shirinsa ne ya gama kammala akan Daɗi. Aiwatarwa kawai zai saka Yazid ya fara masa. Don kuwa tun ran da abincin ya faru Nazifa ta kira su tana kuka ta faɗa musu ƙarya da gaskiya. Aiko suka ƙullaci Ammi har da alwashin yin maganinta ita ma. Suka kuma sake ɗamarar yin sabon shiri akan Yazid ɗin. Washe gari Sabuwa ta zo ta kawo mata komai da za ta yi amfani da shi. Ko kallon sashin Hajiya Yaya ba ta yi ba balle ta shiga su gaisa. Sai yara ta ji suna firar zuwan Sabuwa gidan ba tare da sun san mata ji ba. Dan yanzu suna aiki da nasihar Ammi, ba sa gaya mata komai da ya shafi Yazid ɗin ko sun gani. Aiko komai Sahiba ta aikata.
Sai dai an yi rashin sa'a, Sakina ta ga lokacin da take ajiye na sashin Ammi. Dan tsabar munafunci sashin ta zo wai ba ma Ammi haƙurin abin da ya faru kuskure ne. Me ita ba laifinta ba ne, kaza kaza. Ammi bata nuna mata komai ba, ta ce ta fahimta. Sai ma ta mata nasiha akan hakan. Shi ne a zama ta saka wani abu a cikin kujera ta barbaɗa wani abu a ƙasa. Tana fita Sakina ta ce Ammi kada ta tashi, ta jira tana zuwa. Zuwa ta ta ɗauko kayan shara ta share maganin tas. Ta ciro wanda Nazifar ta saka a cikin kujera. So sai Ammi ta yi mamaki ta kuma jinjina al'amarin. Ta kuma yadda sabuwa da gaske suke babu wasa a shirin nasu. Ko Daɗi Ammi bata gaya ma abin da ya faru ba kuwa, balle kuma Hajiya Yaya. Ta dai sake dagewa da addu'a kuma ta gargaɗi su Walid suma. Kai dai ƙarshe ma ta saka suka dawo sashinta da kwana suka baro nasu. Don a wannan halin ko ta ina Nasifa za ta iya ɓullo musu. Aiko kuwa Ammi ta yi farar dabara. Don kuwa a ran da ta sa su Hamid ɗin suka dawo sashin nata, har su Amal da ta zo gidan tana dariya. A daren su ma baban Nazifar ya aiko abin da za a saka ma yaran. Dan ya fahimci aikin zai mai Yazid yawa, sai ya haɗa da su Walid ɗin. Hajiya Basariya dai banda son ina aka tsaya ina aka kwana babu abin da ta saka a gaba. Ta kowanne ɓangare kuma ta ƙi samun damar shiga jikin Hajiya Yayan ko Ammi balle ta ji. Abin na ƙona mata rai, sai take ganin sun haɗe mata kai ne kawai. Gashi Daɗi ma ya ƙi ya bata damar yi masa batun Yazid ɗin nan ma. Dan zuwa yanzu dai bisa dagewar Ammi ya haƙura sun koma raba kwana. Daga ita har Hajiya Yayan suna zuwa turakarsa kuma yana cin abincinsu. Hajiya Basari ya ce ma ke zumuɗin hakan. Ita ko Hajiya Yaya ta kanta take. Al'amarin Yazid ya maida ta shiru-shiru, ga wata rama da ta yi alamar abin na ci mata zuciya ba na wasa ba. Dan da gaske kuwa al'amarin na girgiza mata zuciya. Kuma sabuwa ta fi kowa ba ta mamaki a cikin al'amarin. Ga iyayensu sun nuna babu ruwansu. Sanda suka ƙulla zancen yaran ai ba su sani ba, batun aure kawai suka zo musu da shi. Musamman ma babansu ya fi ɗaukar zafi. Dan har tuna mata batun Manal yadda ta taƙarƙare ta dinga aibata yarinyar da mahaifiyarta. Sai gashi yanzu Amin ce dai tsaye al'amarin ɗan nata da ta hana ya auri ‘yarta. Hajiya Yaya ji ta yi abubuwa sun mata yawa, kamar tana jin nauyin Ammi kuma a ƙasar ranta. Amma dai a zahiri bata nuna ba, ba kuma ta furta ba. Sai dai duk shawarar da Ammi ke bata akan al'amarin Yazid yi take yi. Yayin da Hajiya Basariya ke bata mamaki. Duk da kai kawon da gulman da Hajiya Basari yake yi, hankalinta na akan Husna ne. Ta ma Daɗi magana akan rashin jin Husna ɗin, ya nuna mata ta shiga hankalinta ta kama kanta. Idan ba haka ba kuma za ta sha mamaki. Da yake yanzu tana tsoron komawa gidan kawu Manu sai ta shiru. Sai dai abin na damunta a rai matuƙa. Musamman da ya kasance maman Yasira ta mata bayanin komai. Har wadda suka dinga yi da Husna kwanaki kuma ta daina jin ta ma gaba ɗaya a Kano. A nan Kano kuwa abu biyu ne ke shirin faruwa a ɓangare biyu. Ɓangaren Husna, mahaifinsa Gir ya ce ya batta ta je ganin gida don a tunaninsa Hajiya Basariya ta rasu na yanzu. Za kuma ta kama kanta akan al'amarin auren yaran. Sagir dai zuciyarsa bata so hakan ba. Amma ba zai iya jayayya da iyayensa ba, ya amince. Amma ya roƙi alfarmar a bari har sai babbar sallah da ke tunkaro mu. Zuwa lokacin ita ma ta ƙara jin sauƙi sosai, duk da dai alhamdulillahi zuwa yanzu ta ji sauƙin. Shi kuma yana samun damar baje hajarsa yadda ya kamata a jikinta. Sai dai da cikokanta a ɓoye da jera masa Allah ya isa babu damar yi a gabansa. Dan wani tsoronsa take ji ba na wasa ba. A hakan ma sai ya ga ta takura kanta da yawa ne yake ɗan sassauta mata. Ko in ya ga laulayin ya takura mata. Dan wani lokacin takan yi lafiya na kwanaki sai kuma jikin ya rikice. Ga kewar 'yan uwanta da mahaifiyarta. Dan alhamdulillahi a ci ma babu abin da ta rasa a gidan Sagir. Duk da kasancewarsa talaka, yana iyakar ƙoƙarinsa na bata duk abin da take ci a gidansu. Kuma duk abin da zai saka ta a farin ciki yana iyakar ƙoƙarinsa ya yi mata daidai gwargwadon ikonsa. Ɓangare na biyu kuwa, Baba Sardauna da Baba, Abba, Ankul Mahmud, Hassan, Usaini, Najib da wasu aminan su Baba Sardauna su uku yau suka shiga cikin garin Katsina domin ganawa da dangin mahaifinsa Amira. Kwarjinin Darma a idanun al'umma da yawa daban ne.
Ko sunan wannan family ɗin ka ji, alkhairinsu na sa ka ji ƙimarsu da girmansu a zuciya. Duk irin alwashi da cika bakin da dangin mijin Hajiya Shuwa suka dinga yi a kan sai sun nuna mata su ɗin su ne a bikin Amira. Sai gashi sun yi kurum. Don kuwa wata gaban tafi wata gaban a taka. Jikinsu na rawa suka yi masu Baba Sardauna tarba ta mutuntawa, ta girmamawa, ta kuma martabawa. Don kuwa cikin ikon Allah a cikin ƙannen babansa Amiran akwai wani mai aiki a ƙarƙashin asibitin Abba, wato KK Hospital da ke garin Kano. Babu wani ja'in ja ko kai kawo suka ce.
Ina masu fama da matsalar timbi, ina matan da timbi ya ɓoye musu shape ɗinsu yake hana su kwalliya, musamman matan auren da ba sa iya wa mazajensu kwalliya na mai gida welcome ko kuma mai gida bye bye. To muna da ingantaccen maganin zazzage timbi kuma na gargajiya. Shi wannan ba zazzage timbi yake ba, narkar da shi yake gaba ɗaya ki dawo HRS. Sannan muna da na rage ƙiba da timbi, shi ma daban yake. Akwai masu buƙatar rage timbi kawai, akwai kuma wanda timbi da ƙiba suke buƙata. To duka muna da shi. Maganinmu na rage timbi na gargajiya ne ba na bature ba. Akwai magunguna iri daban-daban. A Mirabi Herbs muna da maganin gyaran nono, muna da maganin ƙara hips, muna da maganin ƙara ƙiba, sannan akwai magungunan matsi da na ni'ima sadidan wanda an gwada kuma an dace. Akwai mallakoki iri daban-daban. Sannan a ɓangare guda muna da magungunan maza na ƙara ƙarfin maza, rashin kuzari, na sanyi na maza, yajin maza, duka muna da su. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 08163923333, wato 081 63 92 33 33, ko kuma 090 31 81 06 24, shi ne 09031810624, ko kuma 08142800199, wato 081 42 80 0199.